إليك يا فاطمة، يا فاطمة، يا كريمة، يا هاشمة، يا عليمة، يا نعيمة، يا راكعة، يا مرضية، يا إمامية، يا شريفية، يا زهراء، يا شاكرة، يا مشكورة، يا ذاكرة، يا مذكورة، يا ساجدة، عابدة، تابعة، سامعة، لؤلؤ، يا كاملة، يا وسيلة، يا عاقلة، يا فضيلة، يا سبيلة، يا كاشفة، يا لطيفة، نزيفة، صديقة، صادقة، حاذقة، محبوبة، تابعة، لطيفة، مشربة، ذاكرة، زين الدنيا والآخرة، يا سيدة كل الورى، يا باب المعرفة.
A farkon su shi, ƙarshen su shi. Allah kai salati ga goga, kai tasalimi ga gagu, bawan Allah, gwadaban Allah, sirrin Allah, rahamar Allah, badaɗin Allah, masanin Allah, manzan Allah, shugaba jagaba, kukurba mara tamka, shamaki a babbar fada, hadarin sani Muhammadu, mai keta shamakai, ya zarce makamai, ya zarce makarai, ya je ga babbar alara, ya tadda babban sarki, ya maganin kasaita. Kowa ya jinjina wa manzan Allah. Mu jinjina wa Annabi Muhammadu, mu jinjina wa Annabi Muhammadu, mu jinjina wa Annabi Muhammadu dan Abdullahi, bawan Allah na wali Ali, mai kwalkwali, mai ƙasa ƙasa, mai farfar, mai tambari, a wanda bai ji bai bari, alkamsara tafkin kace na gaga, sirrin kudura, ka abuwayi kowa ba abuwaye ka ba, ka san aikin kowa kai ba a san naka ba, baya mai goya marayu, taskira asirin zati, sabulu mai wankan zunubai, bangon da in an jingina da kai bai faɗuwa, igiyar da an riƙe ba ta tsinkewa, mafi tausayin iyaye, tufa maganin tsaraici, ma'aiki maganin tsaraici, ma'aiki maganin tsaraici, ruwa maganin kishi, ruwa maganin kishi, ruwa maganin kishi. Allah kwal Muhammad tal.
Allah ya saka da alheri Sharu. Sharu, Allah ya saka da alheri. Jama'a, alhamdulillah. Alhamdulillah. Muna yi wa Alhaji Isiyaku a Sarkin Fawa na Kano barka da halartar wannan waje. Sharu yana cikin bayani sai Allah ya kawo mana wato Sheikh Bashir dan Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, ya zo wannan waje. Sai di muna maka barka da zuwa. Allah ya ƙara ƙwarin gwiwa, Allah ya ja kwana. Tun daga Bauchi wato ya zo mana wannan maulidi. Allah saka da alkhairi, Allah ya ƙara wa shi lafiya, Allah ya ja kwanan shi, Allah ya ja mana kwanansa, Allah ya albarkace mu da rayuwarsa saboda arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana tare da Sheikh Malam Mustapha a Dinga, shi ma mune masa barka da zuwa. To, za mu kirawo Malam Motsa ya sa mana albarka, saboda yanayin shehin yana mana shi ma. Akan kalla. Sheikh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. الحمد لله، الحمد لله. Muna gode wa Allah da Ubangiji ya maimaita mana wannan lokaci, wannan wata mai tarin albarka, Wanda gashi ya zo gangara, amma kamar yau watan yake. Muna gode wa Allah a bisa wannan tattara tamu ta maulidin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Haɗuwar mu saboda maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama shi yake fassara mana ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ka gan shi a wannan guri masoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Kuma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yana cewa man fariha bina farihina bihi, wanda yi farin ciki da mu, mu ma muna farin ciki da shi. Muna farin ciki da ranar da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zo mana wannan sararin duniya, shi ma yana farin ciki da mu kamar yadda ya faɗa. Haɗuwar mu saboda maulidin Annabi, muna karanta tarihin manzan Allah, muna karanta abubuwa na ɗabi'o'i na manzan Allah. Wannan shine maulidi. Abin da ake so, irin abubuwan da ake faɗa na manzan Allah, to mu yi ƙoƙari yan uwa mu kula mu ɗabbaƙu da wa'annan abubuwa, shine maulidi. Halaye na Annabi sallallahu alaihi wasallama, irin haƙuri nasa, irin juriyarsa, irin kyautarsa, irin baiwarsa, irin sadaukataka ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shi muke so mu kwaikwaya, mu kwaikwaya, mu ɗabi'anci da irin wannan irin afuwa ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama mai yin afuwa ne, mai yin rangwame ne ga maƙiyansa da masoyansa, mai tausasawa ne, shine Ra'ufur Rahim. Ubangiji ya faɗe shi a cikin Alkur'ani, kuma wannan suna ne na manzan Allah, suna ne na Allah. To wannan shine muke so kuma mu ɗabi'antu da haƙuri da juriya da 'ya'yanmu da masoyanmu da maƙotanmu da al'umma Annabi. Sai da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an je yaƙi an dawo, sai da ana hutawa, Gaurasu ya taso wajen shugaba sallallahu alaihi wasallama, ya zo ya zaro takobinsa, ya yi dumi ce, ya Muhammadu, yanzu wa zai hana maka abin da zan maka? Ice Allah. Yana faɗar sunan Allah takobi ya faɗi. Sai na Rasulullahi ya ɗauki takobi ya ce, to ni kuma Gaurasu yanzu wa zai hana maka ni ma abin da zan maka? Ice ya Rasulullahi, ka zamo kai ne fiyayye mai riko, ka zamo kai ne mai afuwa, kai ne mai ya tawago. Annabi ya ce to ga abinka. Kaga afuwa ce irin ta manzon Allah. Haka za mu rinka yau kanmu juna. Sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an je yaƙi an dawo, an kawo ganimar yaƙi ana rabawa, sai wani ya zo da raƙuma guda biyu, ya zo ta gaban ma'aikin Allah ya kama kwalar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya Rasulullahi, ga raƙuma na nan guda biyu, ina son ka cika mun su da dabino da acca da alkama, duk a cika mun su, dan wannan dukiya ba ta gaba ce, ta Allah ce. Ya faɗa abin da ya faɗa. Annabi ya ce to sake ni. Ya sake shi, ya ce to me isa kai mun haka? Dan za ka ce in baka abu sai ka shaƙe ni. Ya ce ya Rasulullahi, saboda na san kai mai afuwa ne, mai haƙuri ne, kai mai kaza ne. Sai Annabi ya murmushi, ya ce a bashi a cika masa. Safwanu kowa ya san magaucin ma'aikin Allah ne sallallahu alaihi wasallama, amma larura ta same shi na talauci, na rashin abun duniya, ya taso ya ce cewa da matarsa ya ji labari sai na Rasulullahi yana rabo, an kawo ganimar yaƙi ana rabawa, ana rabawa, mu kuma ga mu a cikin talauci, yanzu ya za a yi? Ba iya zuwa, na iya zuwa gurin Annabi. Ta ce ka je, ai shi Annabi ba ruwansa, in ka je zai baka. Sabuwa ne ya zo wajen shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce ya Rasulullahi, ya kasa, ya ce ko wani ba ke so ne? Ya ce eh to muna da buƙata, mun ya ce an dawo ana ta kaza, ana ta kaza. Annabi ya ce to a bashi raƙumi 100. Sai ji wani irin abu, an ce a bashi raƙumi 100. Ya kora raƙumin, yana tafiya, yana tafiya, sai aka ce a kirawo shi. Aka sake kirawo shi, sai Annabi ya ce a ƙara masa raƙumi 100. Ice a'a, ina tafiya yana cewa to wannan duk 200.
Ya sake tafiya, Annabi ya ce a kirawo shi. An kirawo shi, sai Annabi ya sake ƙara mai raƙumi 100, raƙumi 300. Safwani ya yi tsalle, ya yi murna, ya ce to yau fa na ga abin da na gani. Ya tafi ya kowa a gurin mutanensa, ya ce ku taho, ku taho, ku taho, ku musulunta, ku taho, na je gurin mutumin da yake kyauta baya jin tsoron talauci, shine Sayyidina Rasulullahi. Kaga wannan miki kai masa alheri ya dawo ya zamo masoyi. To yanzu wane yana kinka, Allah ya baka dukiya ko ya baka sarauta ko ya baka wani abu, idan yana kinka sai wani abu ya taso shi ya zo wajenka, idan ya zo wajenka karka ce ba za ka bashi ba, yi masa, kai ma kai masa, kai abuwa, kai masa kyauta, kai masa alheri, ka nuna kamar ma ba muƙiyinka ba ne. Saboda me? Saboda kai kwaikwayo irin na halaye na manzan Allah. Haka muke so bi. Sai da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama za a shiga Maka da yaƙi, itura Sayyidina Usmani ya ce tafi Maka ya gaya musu. Bayan Annabi ya shigo ya zo ya tsaya, itura Sayyidina Usmani ya tafi, ije ya gaya Abu Sufyan, ya ce to ga shugaba nan zai shigo. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama mai afuwa ne, mai rangwame ne. Abu Sufyan ya ce to za a shigo yaƙi, ce to abin da nake so, ina so a lokacin yaƙi, ina so ka je ka raka ni. Ice to in na raka ka, Abu Sufyan, me za ka yi? Ce musulunci zan karɓa. Ya taho gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama ya karɓi musulunci. A taho wanda yi, amma yana zuwa shugaba sallallahu alaihi wasallama me ya ce? Kaga yana kallon sa ya ce wai haka ya Abu Sufyan, yanzu har yanzu bai zanta ba Abu Sufyan ka yadda Allah ɗaya ne, ni Rasulullahi ne. Kaga Annabi bai ce Abu Sufyan jirin abin da yi wa manzon Allah, irin yadda yi wa manzon Allah, irin cutar da yi wa manzon Allah, amma da ya zo gaban manzon Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce a kashe shi ba, bai ce a yi man kaza ba, in nuna masa hanya dai abin da ake so ka kaɗaita Allah, kaɗaita manzon Allah, in kai wannan shi kenan buƙata ta biya. Ice to zan koma. Ice to menene tambari na? Ice to za mu faɗa, duk wanda ya shiga masallacin Ka'aba ya tsira, wanda ya shiga gidan Abu Sufyan shi ma ya tsira. Hakan kuma aka yi. Kaga ya samu ƙarfi. Sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallama bai nuna cewa sai ya rama muguntar da yi masa ba. To yan uwa, abin da muke so afuwa muke so mu wa junanmu, mu rinka yi wa kanmu afuwa. Hanya ce ta haɗa ka da mutum ko a babur ko a mota, sai ga kamar ba musulmi dan uwanka ba, na ga gaba minti 2 ya tsaya ka shige ko ka shige sai ya ki, babu afuwa, babu rangwame. To wannan bai kamata ba. Lallai mu rinka wa kanmu afuwa, mu rinka wa juna afuwa. A irin wannan shine za mu kwaikwaya da halaye da ɗabi'o'i na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillah, muna godiya ga wanda suka shirya wannan majalisi. Allah ya kara musu albarka, Allah kuma ya kara musu arziki. Ba zan ajiye lasifika ba sai dai wa Alhaji Muhammadu Dawa, Allah ji kansa. Alhaji Muhammadu, Allah ji kansa, Allah jaddada masa rahama, Allah ya gafarta masa. Shi kuma mai sunan Malam Kamar Nasiru, Allah ya kara masa albarka, Allah jadaran hajiya. Kuma muna ta fatan yan kwamitin shirye-shiryen maulidin nan Allah saka musu da alheri. Bana hakika an yi kaye, an ƙawata abubuwan, kuma an yi abin ya tsari kamar yadda ake so. To haka ake so. Allah kuma ya karɓa mana, Allah ya amsa mana, Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara maimaita mana, Allah ya ƙara Annabi daraja, Allah ya ƙara Annabi wasila da farla fil jannati. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.